Ma'aikatan hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a jihar Zamfara sun dai daɗe suna dako da kuma zumuɗin ganin an gama aikin ginin sakatariyar gwamnatin tarayyar da aka soma kimanin shekaru 12 da suka gabata. Don haka kammala wannan aiki da kuma ƙaddamar da shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abu ne da suka yi matuƙar farin ciki da shi. Wasu dangogon ma'aikatan da suka zanta da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wannan biki sun jinjina ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa namijin ƙoƙarin da yi na tabbatar da ganin wannan muhimmin aiki ya tabbata, abinda suka ce zai taimaka gaya wajen bunƙasa ƙwazon ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a wannan jiha.
Mu da muke can zamne inda public complaint take shekara 20 da mun sun wuce, ba wani mahaluki mai son ya can sai dole.
Dukkan ma'aikatocin Federal Civil Servants, kaga Allah sa za mu dawo wuri ɗaya, tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, mu san juna sosai, kaga aiki kuma a yi aiki tare, a yi komi tare don samun ci gaban Najeriya gaba ɗaya.
Gini ne wanda aka mai inganci, kuma mun lura da wasu matsaloli da muke da su a tsofaffin sakatariya, mun ƙoƙari mun magance su. Kamar yadda nace, da in aka samu matsala na rashin biyan wuta, kuɗin wuta, in aka yanke wuta dukkan sakatariya din zai shafa. Ba ma yanzu da muka tsara wurin ma'aikatar da muka ba office, in ta samu matsalar wuta ita ne kawai abin da zai shafa.
Shugabar ƙungiyar gamayyar shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya na jihar Zamfara ta ce da wannan ci gaban da aka samu, matsalar tsangwama da wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya a jihar nan ke fama da ita za ta zamo tarihi.
Federal establishments da yawa da suke cikin dilapidated building, da wa'anda wasu ma an kore su, wasu ma an cire musu roof, duk za su yi moving gwargwado, alhamdulillah.
A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya jinjina ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na aiwatar da tarin ayyukan ci gaba da bunƙasa a rayuwar al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan, tare kuma da gode masa akan sanya sunan ɗan asalin masarautarsa, marigayi Malam Yahaya Gusau, a wannan sakatariya ta ma'aikata a jihar Zamfara. Wannan sabuwar sakatariya ta gwamnatin tarayya dai tana da jimillar ofisosa 498. Za a kuma raba su tsakanin ma'aikatu, hukumomi da ofisosan gwamnatin tarayya da ke aiki a wannan jiha, waɗanda mafi yawancinsu suna aiki a wuraren haya tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara a shekarar 1996. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.